Allah shiga fita malam. Gashi Allah ya kawo mu ranar Arfa ta shekarar 2023, kuma ƙasashenmu da jiha muna cikin wurare da suka samu matsaloli na rashin tsaro. Me kake gani ya dace a alhazai su mai da hankali wurin roƙo ga Allah ta yadda za a samu sauƙin wannan al'amura da suka dame mu na tattalin arziki da kuma tsaro da zaman lafiya?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Dr. Munir Ja'far Katsina. Na taho daga cikin alhazan jihar Katsina insha Allah. Kamar yadda kai magana, gaskiya alhamdulillah mu jihar Katsina muna daga cikin waɗanda Allah ya albarkata da samun halartowa wannan aikin hajji na wannan shekara. Kuma cikin nufin Allah da godiyar Allah an samu zuwa, kuma duk matsaloli an samu warwarewa game da su. To amma kuma game da magana ta biyu, game da abin da ya kamata a ce alhazai sun mai da hankali a kansa wajen addu'o'i, to kusan abin da nake gani shine Allah subhanahu wataala ya nuna mana ya kuma gaya mana waɗannan abubuwa waɗanda ya kamata mu mai da hankali a wajen su, musamman a wajen abin da ya shafi addu'a. Kaga sai Allah subhanahu wataala ya ce: "Minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Kuma sai ya ce: "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab." Wannan ayar Allah ya gaya mana cewa akwai daga cikin waɗansu mutane waɗanda addu'ar su cewa suke: "Allah ka ba mu abu mai kyau a duniya," amma a lahira ba su da rabo. Sai ce amma kuma a cikin mutanen akwai waɗanda su kuma za su ce: "Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, kuma ka ba mu abu kyakkyawa a lahira, kuma ka tseratar da mu daga azabar wuta." Sai Allah ya yabi waɗannan mutane na biyu ɗin, sai ce waɗannan su ne suke da rabo daga aikin da suka aikata mai kyau, kuma Allah mai gaggawar aikata hisabi. To kaga wannan Allah ya nuna mana cewa idan za a yi addu'a, a nemi duniya, a nemi lahira, a nemi gyaruwar duniya, a nemi gyaruwar lahira. To haka dan haka alhazai da kuma waɗanda mahajjata na wannan shekara, lallai a mai da hankali akan abin da ya shafi addu'o'i waɗanda za su zama na zaman lafiya a gare mu da ƙasar mu da jihar mu da dukkanin mutanen da muke tare da su. Saboda shi idan an ce an samu zaman lafiya, to kowane irin addini an fi samun yin sa cikin nutsuwa. Yayin da idan aka rasa zaman lafiya, to kar ka ce abu in ya tsallake kai faɗa kan kowa. A'a, akwai matsalar da idan ta tashi har kai din ma sai ta shafa. Dama Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ji tsoron fitinar da idan ta tashi ba za ta shafi waɗanda suka kakalo ta ba ko suka zalunci su kaɗai, har wanda ma ba su yi zalunci ba haka za ta haɗa. Su shi yasa ake so a haɗe baki ɗaya addu'a ta neman zaman lafiya, neman ƙaruwar arziki, neman tattalin arziki, neman a kwanciyar hankali, neman tsaro, duk komai sai a saka a cikin addu'a. Domin a wannan wajen waje ne na karɓar addu'a. Allah ya bambanta, kamar yadda Allah ya fifita ranaku, haka Allah ya fifita watanni, haka Allah ya fifita garuruwa, haka Allah ya fifita wasu gurare. Yanzu nan wajen duk yankin Makka baki ɗaya babu inda za ka samu Arafa sai a nan. Ita kaɗai ce. Kamar yadda ita Makkan babu inda za ka samu wata Makka sai a nan. To shi ma ita kaɗai ce. A yankin Makkan ma sai aka ware wani waje, har ɗan Makkan sai ya zo nan. Kuma duk wanda bai zo nan ba to ba shi da aikin hajji. Babu wani abu wanda za a ce da shi za a nan ɗaya a ce yana iya yin kaza maimakon Arafa, babu. Sai dai a ɗauko shi ko da akan gadon asibiti ne a kawo shi a ajiye shi a nan wajen don ya shaida wannan lokacin da muke ciki daga zawal ɗin nan zuwa faɗuwar rana.
In a short